الرجيم. Wannan windon wa suka rufe su haka ne? Ko kuna jin sanyi ne?
An bubbuɗe windon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. معك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa da komai, wanda bisa rahamarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci nawa mai albarka na Darus Sunna a wannan dare wanda ya dace da 8 ne ko 8 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, a 25 kenan a watan Fabrairu shekara 2026 a kalandar albashi. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa ikonsa da rahamarsa ya sake nuna mana wannan rana, ya kuma ba mu iko muka halarci wannan karatu. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da rahamarsa ya karɓi azumin mu, ya yafe kurakuran mu, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu ‘yanci a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya mana jagora a abin da muke karantawa. Kamar yadda aka sani, muna karatu a suratul Muddathir, kuma a yau ma insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
A waɗannan ayoyi da malam ya karanta a jiya, in ba a manta ba, mun tsaya daidai bayani akan wa rabbaka fakabbir. Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya girmama Ubangijinsa. Muka ce girmamawa ta hanyar kaɗaita Allah da bauta shi shi kaɗai, ba tare ba da yi masa shirka. Sannan Allah yana umurtansa a wannan aya da yin ikhlasi da tsarkake niyya ya wannan ibada da Allah ya wajabta masa na yin da'awa zuwa ga Allah, to yayi dan neman yardan Allah shi shi kaɗai, kamar yadda kowace ibada ma musulmi idan yana son Allah ya karɓa masa, to dole sai yayi saboda Allah. Sannan Allah Maɗaukaki a wannan aya yana umurtan musulmi da su yawaita ambatonsa ta hanyar girmama shi.
A matsayinka na musulmi, kada ya zamanto harshenka ya gushe wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Yawan tuna Allah da ambatonsa da sunayensa da Allah Maɗaukaki ya sanar da mu yakan sa ka tuna girman Allah, ka tuna matsayin Allah subhanahu wa ta'ala a wajenka. Da haka wannan zai baka dama wajen ka tabbatar masa da tauhidi da kuma ikhlasi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon girmama shi kamar yadda yake so kuma yarda da shi. To a aya ta gaba sai Allah ya ci gaba da umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi wa thiyabaka fatahhir. A matakin farko umarni ne dangane da tsafta, cewa kuma tufafinka ka tsaftace shi. Wannan shine fassarar farko da malamai suka yi, cewa ana umurtan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da yin tsafta da tsarkake jikinsa da tufafinsa, kamar yadda yake sharaɗi ne a sallah cewa ba za ka yi sallah ba sai kana da tsarki. Saboda aslan su mushrikai a wancan zamani mutane ne da ba su damu ba da tsafta. Da haka Annabi Allah Maɗaukaki ya umarce shi da yin tsafta dan ya bambanta da su. Shi ya sa ma ya tabbatar cewa yana son mutanen da suke yin tsafta. Yace inna Allah yuhibbu tawwabin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Da haka wannan a matakin farko suka ce umarni ne da tsafta da kuma tsarkake jiki kafin yin ibada. Kasancewar tsarki sharaɗi ne a cikin sharuɗɗan sallah, ko ba haka ba ne? Tsarki sharaɗi ne a sallah kamar yadda alwala take sharaɗi, domin dukkaninsu sallah ba za ta yiwu ba sai da su, kuma a wajen sallah suke, shi yasa suka zama sharaɗi. Bambancin sharaɗi da rukuni kamar da muka sani shine shi rukuni a cikin aiki yake, shi kuma sharaɗi daga waje yake. Da haka da tsarki da alwala sharaɗi ne a sallah. Amma misali Fatiha da ruku'u da sujada, wannan rukunai ne don su a cikin sallar suke, amma matsayinsu ɗaya a shari'a, kowanne in babu shi aiki ma yana tashi a aiki. Aiki zai tashi a aiki tabbas, domin in babu sharaɗi babu aiki, haka nan in babu rukuni ma babu aiki. Da haka fassarar farko suka ce yana nufin tsafta ne, ya tsaftace tufafinsa da jikinsa a lokacin da zai yi ibada. Ɓangare na biyu, malaman tafsiri suka ce wannan abin da yake nufi shine tsarkake aiki, ya tsarkake aikinsa, ya yi shi saboda Allah da neman yardan Allah, kamar yadda Allah ya ba shi umarni a baya, wa rabbaka fakabbir. Domin Allah bai karɓan aikin da ba a tsarkake niyya ba. Haka ne ko ba haka ba? Da haka ba ana nufin kaɗai tsarki na jiki ba, har da tsarki na zuciya. Ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ka yi ibada saboda Allah don ka samu me karɓa a wajen Allah. Allah yana karɓan aiki ne kaɗai wanda aka yi don shi. Duk aikin da aka yi ba don shi ba, ba zai karɓa ba. Da haka ikhlasi dole ne. Mun karanta jiya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Sannan manzo Allah ya faɗa mana a hadisi qudusi, inji Allah, duk ibadar da aka yi wacce aka cusa wani a ciki to baya buƙatar ta. Haka ne ko? Saboda haka suka ce abin da ake nufi ba tsarki na ainihin wato ba na tufa, a'a, tsarki na zuciya. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai Mujahid, yake cewa tahhir nafsak, ya ce laysa thiyabak, ba yana nufin tufafi ba, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ranka, duk abin da za ka yi, kai don Allah. Saboda idan zuciya ta gyaru, to insha Allahu gangan jiki ma zai gyaru. Haka ne ko ba haka ba? Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Da haka abin da yake nuna tsarki na zahiri shine tsarki na zuciya. Da haka ya ce matuƙar zuciya ta tsarkaka, to insha Allahu zahiri ma zai tsarkaka, ko ba haka ba ne? Shi yasa Sheikh Al-Uthaymin yake cewa mutanen da zaka ji suna cewa suna yin ayyuka na asha a zahiri, amma suna da'awar cewa zuciyarsu tana da tsarki, ya ce waɗannan suna da siffa ta munafukai. Domin mutum zai kafa ma hujja da cewa attaqwa hahuna, kaga mutum yana fantamawansa, yana yin abin da ya ga dama na tsiyatakunsa, amma idan ka taɓa shi cewa wannan ba daidai ba ne, zai faɗa ma ai attaqwa hahuna. Al-Uthaymin sai ya kafa hujja da wannan hadisi, yake cewa mai wannan munafiki ne shi. Saboda me? Saboda inda zuciyar ta tsarkaka, to ayyukan ma za su tsarkaka. Saboda Allah ya faɗa mana matuƙar zuciya ta samu tsarki, to aiki ma zai yi tsarki. Da haka ba yadda za a yi mutum ya zo yana yin abin da bai da kyau, kuma ya zo yana kafa hujja da cewa ai zuciyarsa mai tsarki ce. Ina tsarkin zuciya ga mutumin da yake yin abin da ya ga dama na saɓon Allah? Da haka malam ya ce abin da ake nufi ka tsarkake zuciyarka. Matuƙar zuciya ta tsarkaka, to insha Allahu gangan jiki ma zai tsarkaka. Mutumin da zuciyarsa take da kyau, ayyukansa za su zama masu kyau. Mutumin da zuciyarsa take da tsarki, za ka same shi shi ma mai tsarki, mai tsafta. Ba yadda za a yi dama ka ga musulmi ƙazami, ko ba haka ba ne? Yawwa, in ka ga mutum yana gadara da ƙazanta, to ba musulmin ƙwarai ba ne. Eh, shi yasa da ne ake cewa in ka ga mutum ya cika ƙazanta da yawa, nan ne ake gane malami. Anakallahu, ka ji ana akarawakallahu, ko ba haka ba ne? Shi yasa yanzu mutane saboda ba su da adalci da yawa, in suka ga malami yana shan wanka sai ya zama abun zargi. Sai ya zama abun zargi. Idan malami bai yi tsafta ba, bai yi kyau ba, ya za a yi karatu ma yayi kyau? Kaga ai ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Da haka suka ce wannan abin da ake nufi shine tsarkake zuciya. Sheikh As-Sa'di rahimahullah yake cewa ma'anan wa thiyabaka fatahhir, har yanzu abin da yake nufi shine ka kyautata ayyukanka na ibada ta yadda duk abin da zai iya shiga ciki ya ɓata maka shi, to ka tsarkake shi daga wannan abu. Ina fatar mun fahimta, domin akwai abubuwan da ai suke shiga cikin aiki su ɓata shi. Yace misali riya, riya yakan shiga aiki ya rusa aiki. Da haka ka yi ƙoƙari ka tsarkake ayyukanka daga ayyuka irin waɗannan. Manzo Allah ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, abin da na fi ji maku tsoro ita ce ƙaramar shirka, ko ba haka ya ce ba? Yace aka tambaye shi mecece ƙaramar shirka, ya ce ita ce riya. Manzo Allah ya ce mutumin da yake yin riya a duniya, yake yin ibada ko ayyuka na alkhairi don a gani a yaba masa, don ya burge mutane, Allah zai faɗa masa ranar alkiyama, je ka wajen wanda kake yi don su, su baka lada, ka gani in za su iya. To idan kuma aka tafi lahira, Allah ya ce ma je ka wajen wani ya biya ka ladan aikin ka, ka san akwai matsala babba. Saboda shi ma ta kansa yake yi, ba abin da zai iya yi ma. Ko yana da shi? Babu. Shi ma nafsi nafsi ne. Saboda haka duk abin da za ka yi, kar ka yi don ka burge wani a duniya. Mun faɗi wasu matakai jiya guda takwas da ake buƙata ka bi in kana son ka samu mai ikhlasi. Wannan da za ka yi don shi ka burge shi, bai da wuta da zai iya sa ka don ka kasa burge shi. Sannan in ka burge shi ɗin, bai da aljannar da zai saka ka a ciki. To don me za ka yi don shi? Don Allah kaɗai za ka yi. Sannan lokacin da za a cusa ka a rami kai kaɗai, bai nan balle ya taimaka ma. Saboda haka ka yi don Allah kawai. Haka ya ce ka tsarkake ayyukanka, ka inganta su, Ta yadda za su zamanto ingantattu kuma su kuɓuta daga duk wani abu da zai iya ɓata maka aiki. Yace misali riya, misali ji da kai, irin su girman kai da abin da ya kama da wannan, dukkaninsu abubuwa ne da za su iya shiga aiki su ɓata ma aiki. Don haka wa thiyabaka fatahhir, ya ce ba kaɗai yana nufin ka tsarkake tufafinka ba, ka wanke shi yayi tsafta yayi kyau, a'a, ka tsarkake zuciya, sannan aikinka ma ka inganta shi ya zama mai tsarki ta hanyar da za a yi ya kuɓuta daga dukkan wani abu da zai iya shiga ciki ya ɓata shi. Ina fatar mun fahimta. Don haka ka inganta aiki, aikinka ya zama mai kyau. Idan aiki yayi kyau ya zama mai tsafta. Ina fatar mun fahimta. Idan ka yi sallah mai kyau ya nuna sallarka ta yi quality, ta yi tsafta. Amma idan ka zo ka yi sallah ko oho yadda ka ga dama irin wanda ake yanzu, mun sha irin wannan maganar, musamman a Ramadan ɗin nan za ka sha mamaki. Kaga wasu har suna neman a ina ne masallacin da aka yi gudu. To kaga wannan sallar ba a tsaftace ta ba, ba a kyautata ta ba, ba a gyara ta ba. Babu tsarki a irin wannan sallar. Sallah raka'a 17 ko sha kaza a yi a minti 10 zuwa 15, in an gama daɗewa a yi minti 20 ko da wahala a kai minti 30 ana yi. Sallah raka'a goma sha wani abu, kai ka san akwai coge a nan. Wallahi babu tsafta, babu tsarki a irin wannan sallar. Su ne irin sallar da Annabi ya faɗa cewa za ku gama sallar ko kan mutum ba zai wuce ba, balle ya tafi sama. Saboda me? Allah ba zai karɓa ba. Akwai sallar da Annabi ya ce musulmi zai yi ko kallonta Allah ba zai yi ba ma balle ya karɓa. Saboda bata cika ƙa'ida na karɓan sallah ba. Saboda an yi ta babu inganci, babu tsarki, babu tsafta a ciki. Wani abun kai baka buƙatar sai an ce maka wannan abun bai yi ba. Kuma mun sani gwargwadon nutsuwa da kyan karatu da kyan ruku'u da sujada shine yake determine za a karɓi sallah ko ba za a karɓa ba. Amma an yi sallah da kai da mamu da liman kuna tsere-tsere, kuna gudu, kuna haɗuwa, kuna karo da juna a hanya. To ka faɗa min ya za a yi irin wannan sallar ya samu wucewa saboda Allah. Kai fa mamu Allah kana gudu kana neman liman ka kamo shi, ya riga ya wuce. Akramakallahu, liman ya gudu ya ware ya barka, kana ta nishi a nan tsakani da Allah ya za a yi wannan sallar ta samu. In ka zama mai irin sanyin jikin nan ne, to wallahi wasu abubuwan sai dai ku haɗu a hanya kawai. To ka faɗa min ina tsafta a nan. Wannan sallar babu tsarki a cikinta, babu tsafta. To kaga ba a yi ƙa'idar wa thiyabaka fatahhir ba. Da haka malam ya ce nisantar duk abin da aka wajabta ma ka nisanta a aikin ibada shine wa thiyabaka fatahhir. Yace wa yadkhulu fi dhalika tathiru thiyabi minan najasa. To a nan kaga ana buƙatar lokacin da zaka yi ibada, misali sallah, ka tsarkake tufafinka daga me? Najasa. Mun karanta ko Akhdari ya ce in ka ga najasa ka kama wajen ka yi me? Ka wanke. Idan abun ya rikice baka gane ina ba ne, a wanke tufafin duka, ko ba haka ba? Wa inil tabasat. Idan ya fantsama ko? Al-iltibas fantsama ne, Allah ji kai Sheikh Albani ya ce to duk an fantsama a jahilci ba. Allah ya yafe wa malam. Dole tufafi a tsarkake shi daga me? Najasa. Ka duba Sheikh Al-Uthaymeen yake ba da fatawa, hatta misali mutumin da tunda an yarda mace ta yi sallah ta riƙe yaro, da mace za ta yi sallah da Yaro ta san ya yi fitsari ko bayan gida a famfas, ta yi sallah da shi, meye matsayin sallah? Ina fatar mun fahimta. Duka waɗannan issues ne da ya kamata mu sani, suna da muhimmanci. Kaga idan misali bata sani ba ne ta yi sallah a haka, amma tana sane, bai kamata ta yi sallah da shi ba daga farko ta san cewa dama ya yi fitsari ko kashi a cikin famfas. Cikin baiwar da Allah ya wa Uthaymin, malaman musulunci na duniya sun yarda cewa Allah ya ba shi baiwa na istinbat, sanin usulul fiqh da yin hukunci da ciro hukunci daga ayar Qur'ani da sunna. Wannan sun sallama masa. Ya kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana sallah, in ba ku manta ba, yana tahiya, Jibril ya zo ya faɗa masa akwai najasa a takalminsa. Me yayi a cikin sallar? Cirewa yayi, jefar da shi. Sahabbai su ma kowa da yake masu bi na gaske ne, ba masu tawili ba ne irin mu. Ka san mu akwai surutu, akwai cika baki, ahlu sunna ne mu. To amma sai an zo aiki ka gane ahlu sunsuna ne. Domin lokacin da za a yi aiki a nan ne za ka ga kowa yana jan baya, shi a nan sunnar tashi da'awa na surutu ne kawai. To kaga idan ai Annabi ya yi sallar tun farko bai sani ba, da ya sani tun a farko me zai yi? Cirewa zai yi. Da haka ya ci gaba da sallar, amma daidai lokacin da ya fahimta akwai najasa, me yayi? Ya cire shi. Ya ce to kaga da wannan bai halatta ba mace ta ɗau yaro ta san akwai najasa tare da shi, ta sa shi a jikinta ta yi sallah tare da shi. Kaga ba a yi wa thiyabaka fatahhir ba. Amma ta san lokacin kafin ta yi sallah da shi, idan tana jin tsoro, kamar yadda ya ba da misali a littafinsa wannan abin nan a sujudu sahwinsa ƙarƙashin sharhin da yake wa Zadul Mustaqni ɗin nan. Za ta yi sallah ga yaro yana kuka misali, zai raba mata hankali, haka ne ko ba haka ba? Ta ƙyale shi yayi ta ihun a yi sallar haka ba nutsuwa, ko ta ɗauke shi ta goya shi ko ta riƙe ta samu nutsuwa ta yi sallar da shi haka a rungume ko a ɗauke, wanne ne ya fi? Kaga ƙaulan wahidan gara ta yi sallar da shi a riƙe, tunda Annabi ya yi sallah da Umama jikarsa ko jikanyarsa yana riƙe da ita, yana tsaye yana riƙe da ita, idan zai ruku'u sai ya ajiye ta, in ya yi sujada zai ɗago zuwa zai sake miƙewa sai ya sake ɗaukar ta ya riƙe. Suka ce saboda maslahar nutsuwa da samun kwanciyar hankali a sallah ya fi akan wannan da a ƙyale yaro ya ta tsala ihu. Kai Annabi da kansa ya kasance idan ya fara tsawaita sallah sai ya ji kukan yaro a bayansa yakan taƙaita sallah. Me dalili? Yace saboda me? Saboda uwar yaro kada ta samu matsala a sallah wajen rashin samun nutsuwa. Ka kalli rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan mace za ta yi sallah da yaro misali, ko kai namiji wani lokaci zai yiwu a bar ma renon, ko ba haka ba ne? Wata rana yaron zai ce shi ba zai je uwar ba sai kai ne za ka riƙe shi. Ana yin haka ko ba a yi? Akwai yara irin wannan. Kaga kafin a fara sallar sai a duba a tabbatar cewa tufafinsa babu me, babu najasa. To kaga wa thiyabaka fatahhir. Duk abin da zai ɓata ibada to a nesance shi a lokacin sallah. Yace fa inna zalika min tamami tathhiri lil amal. Yace khususan fi salah. Da haka suka ce Yas'id yake cewa mafi yawan malamai suna ɗaukan cewa gusar da najasa sharaɗi ne daga cikin sharuɗan mai sallah. Da haka wa thiyabaka fatahhir, ka tabbata tufafinka babu najasa a ciki kafin kai sallah. Ka tabbata jikinka babu najasa. Ka tabbata inda za ka yi sallar babu najasa. Wannan shine tamamu tahara. Ka yi tsarki, Jikinka da tsarki, tufafinka da tsarki, wurin sallarka ma da tsarki. To kaga ka cika sharaɗin sallah. To a nan inda misali mutum zai yi sallar, sai da yana cikin sallar sai ya tuna tufafin da yake sanye da shi bai da tsarki. To kaga shi meye hukuncin sallarsa a lokacin? Dole ya je ya fita daga sallar, ya je ya yi me? Ya je ya gyara. Amma da bai tuna ba sai da ya kammala sallar sannan ya tuna ko ya gani, to a nan a ƙa'idar shari'a wannan sallar ta sha, sai dai ya fuskanci ta gaba. Wannan shine abin da ya fi inganci a wajen malaman sunna. Saboda me? Saboda ƙa'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai iya tunawa ba, saboda kuma Annabi ya faɗa mana Allah ya yafe wa al'ummarsa abin da suka yi bisa mantuwa. Gashi aya ce musamman a Qur'ani Allah ya faɗa mana rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Abin da yake kuskure ne ko mantuwa, manzo Allah ya ce da Allah ya saukar da wannan ayar ya faɗa mana cewa ya amsa. Allah kada ka kama mu da laifin da muka yi bisa mantuwa ko kuskure. Allah ya ce amin, na amsa. To kaga wannan sai nuna cewa in bisa mantuwa ne ko kuskure babu laifi. Da haka wa thiyabaka fatahhir. Malam ya ce za a iya sake fahimtar wannan ayar akan wa thiyabaka fatahhir shine dai tufafi da muka sani, shine athiyab. Cewa ka tsarkake tufafinka daga dukkan najasa a lokacin sallah da wajen sallah. A matsayinka na musulmi ko da yaushe ka kasance cikin mai tsafta. Saboda alamar imani ko alamar masu imani shine tsafta. Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana a Ƙur'ani cewa mushrikai yana daga cikin siffar su ƙazanta. Yasa idan ka ga musulmi yana ƙazanta, to ba musulmi na wancan na can can ba ne. Ina fatan mun fahimta. Musulmi na ƙwarai ba ƙazami ba. Yasa abin da zai fi baka mamaki yau da haushi shine za ka ga musamman matasan nan, ka ga mutum tsaf a waje, kai ka ɗauka wani kwamishina ne ko wani director ne na SSS na garinsu, ya sha wanka, wani ma har da suit da waye da waye, ya buga glass, yana zazzarewa mutane ido, yana kallon su ta cikin madubi. Da za ka leƙa ka je ka ga inda yake kwanciya, la haula wala quwwata illa billah.
Ba wankin zanin gado.
Za ka ga tantirin ƙazami ma, original lamba ɗaya. Saboda dama kayan ma sai ranar wanda za a sa da daddare za a samu a ɗan yi a squeezing, a ɗan matse shi a abun nan saboda a sa na gobe. Suna can ya naɗe ya naɗe, ya tura ya tura, su ne ma filon nashi kawai saboda tsabar ƙazanta. Wa thiyabaka fatahhir, akramaka Allah, ina ba kai wa thiyabaka fatahhir. Kayanka a hargitse, a yamutse, ba wanki ba guga, kuma kana wa mutane rigima a waje. Kuma da yake wasu daga cikin matan nan wasu ba saiti ba ne da su, ta ga haka shikenan ta ɗauka wani abun nan ne. Sai an je gida mun sha yin rigima saboda ƙazanta, ce mijinta ƙazami ne. Saboda Allah kai baka ji kunya ba, matarka ta kawo ƙaranka ta ce wani mashahurin ƙazami ne. A ƙazaman ma mashahuri fa, ka shahara lamba ɗaya. Haba. Duk inda ya samu ya jefar da kaya. Wanka ma wani wallahi sai matarsa ta masa gori, ta yi magana, ta yi magana sannan zai wanka. A Wata da yake ita ba ta da kirki da yawa, ta yi magana ya ƙi yin wanka. Mutum zai je aiki ya dawo, akramakallahu, ba zai yi wanka ba, ya je ya hau mata gado ya kwanta. Kaga wannan ai ƙazami ne. To abinda kawai lokaci sai ta yi wa gadon yayyafi, ta jiƙe shi da ruwa kawai, shikenan. Kaga sai ya koma three seater ko kafin ya je ya nemi inda zai kwanta, ita dai ba zai kwanta mata a gado ba, tunda ƙazami ne shi. Kana musulmi kana ƙazanta, wannan ba siffar masu imani ba ne. Malamai suka ce ka duba a dalilin wannan Allah ya yabi musulmai cewa mutane ne masu son tsarki da tsafta. Shi yasa ma Allah ya ce Allah yana son masu me tsafta, masu tsarki, masu tsarkaka daga laifi, masu tsarkaka daga ainihin wato ƙazanta. Allah yana son su. To baka son ka shiga cikin waɗanda Allah yake so? Ka duba cikin addu'o'in da Annabi ya ce mu yi bayan alwala, bayan kalmatu shahada, cewa ya ce ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Mutatahhirun ya haɗa masu tsafta, masu tsarki, masu tsafta. Allah ka sa ni cikin waɗanda za su yi ainihin wato tuba idan suka yi laifi su tuba, cikin waɗanda suke tsarkaka daga laifukansu, masu yin tsafta, masu ainihin wato kawar da najasa, ba sa barin ƙazanta a tare da su. Amma sai ka zama kuma musulmi kana ƙazanta, akramakallah, ba daidai ba ne. Ka kalli sunanul fitra da Annabi ya faɗa mana. Duk musulmin da baya wannan ƙazami ne, baya daga cikin masu tsafta. Yin aswaki akai-akai, cire gashin bakin nan, kaga musulmi kai ba wani shugaban Yahudawa ba da gashin baki buzu kana zazzarewa mutane ido. Kaga mutum ya sha ruwa da koko da komai duka gashin baki ya shige ciki. Kaga wannan ai ƙazami ne shi. Ba tsafta. Cire gashin da ke fita ƙarƙashin hammata da wanda yake fita a mara. A hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi sai da ya ba mu kwana 40 ne maximum. Ya zo a athar sahabbai duk sati suke yin wannan yanke farce, cire gashin da ke fita a hammata da na mara, sati guda in yayi yawa. Duk ƙazantarka Annabi ya ce kar ka wuce kwana 40 baka kawar da wannan najasar ba. Annabi ya kira su ƙazanta, najasa. Idan baka yi hakan ba sunanka ƙazami, kuma ana rubuta ma zunubi saboda ka wuce gejin da shari'a ta saka. Amma za ka sha mamaki wani musulmin wallahi in ya ɗaga hannunsa ba za ka iya kallo ba. Abin da ya fi ban haushi shine a wajen mace, ka ga mace ma da irin wannan gashin da ke ƙarƙashin hannu na hammatan nan ya zama ya yi wani two colour, wasu sun zama three colour, sun canza, sun yi da wani brown da fari haka da baƙi, gashi nan abun bai da kyau. To idan ba ƙazami ba ne, waye wannan? Ina tsafta a nan? Babu. Gashin da ke fita a ƙarƙashin mara duka Annabi ya ce a kawar da shi. Annabi ya kira su sunna na tsarki, ya ce kuma wannan shi ne tsafta, barin su ƙazanta ne. Farcen hannu, farcen ƙafa a kawar da su tsafta ne. Wani idan ka kalli farcensa ba za ka iya cin abinci tare da shi ba. Wani shirmen da matasa suke maza da mata shine tatmimul azafir. Za ka ga wani zai cire sauran amma zai bar guda ɗaya ya yi zaƙo-zaƙo haka yana gayu da shi. Wannan kuma Yahudanci ne. Annabi ya hana, ya ce siffa ce ta Yahudawa, ɗabi'arsu ce wanda ba musulmi ba, koyi ne da arna. Yanzu ba ma wannan shi wannan ɗin ba, har gira da ido duka Ƙarawa ake, ka ga mace ta ƙara gashin gira, ya yi wani zaƙo-zaƙo, ita ba aljana ba, ita ba Yajuju da Majuju ba, tana ta ƙiƙƙifta ido kamar munafuka. Kuma irin wannan kana kallon ta ka ga mara mutunci.
Ba tarbiyya.
Wallahi da kanka, wata da ta sa a ranar farko ta ce a gwada sa mata, da gudun tsiya ta cire, ta ce ai shi abun wahala ne. To amma tunda sunnar shaiɗan ne, kuma in mutum ya riga ya nace yana so, wallahi al'azim ka tambayi masu sawa, abun wahala ne, saboda ba natural abun nan ba ne. Suna shan wahala. To amma tunda shaiɗan ne suke so su burge da ƴan uwansu shaiɗanu, to dan Allah me abun so a irin wannan? Ka ga mace da ido kamar na aljanu, ya za ta burge ka? Ko kallon ta kai ba za ka iya sake kallon ta ba in dai ka sa abin da kake. Da haka wa thiyabaka fatahhir. Malam ya ce wannan dukkan wani nau'i na tsarki da ya shafi zahiri da baɗini, wannan aya tana magana. Tun daga tsarki na zuciya zuwa tsarki na gangan jiki da kuma tsarki na tufafi da tsarki na muhalli, kowanne ya shiga cikin wannan aya. Haka kana musulmi baka buƙatar sai an ce ma ka je ka yi sanitation, baka buƙatar sai an ce ma ka je ka yi tsafta, saboda musulunci tuntuni ya koya. Shi yasa manzon Allah babu mai tsafta, duk inda zai je da abun taje kansa, abun duk asawakinsa, wanka akai akai, ba abin da zaka nuna wa manzon Allah na tsafta. Saboda manzon Allah yana bin umarnin Allah. Allah ya ce da shi wa thiyabaka fatahhir. Shi annabi ba ƙazami ba ne, don haka umarni ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma umarnin yana zuwa kan suwa? Al'ummarsa. Da haka idan kai mai bin annabi ne na gaske, to ka zama mai tsafta, ka zama mai tsarkake jikinka, mai tsarkake tufafinka, mai tsarkake muhallinka, sannan zuciyarka ka tsarkake ta. Wadda wannan shine babban tsarki mafi girma. Idan zuciya ta tsarkaka ta yi kyau, to sauran abubuwa ma duk za su yi kyau. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka wannan mas'alar tana da matuƙar muhimmanci na ƙarfafa da kuma faɗaɗa ta, saboda wannan matsala ce da yawa muke fama da ita. Mun sha samun rigima irin wannan. Ka ga mace ta kawo complaint miji baya tsafta, ko miji ya kawo complaint matarsa ba ta tsafta. Yanzu kitso wannan, wata ina jin daga sallah sai sallah take kitso. Wata sai ta yi watanni, in ka ga kanta yadda ka ɗauka ush. Ka san ush ko? Yawwa, ush ne, ka ga ɗauka ush ne kawai.
Shekan tsuntsaye.
Eh mana, sheƙar tsuntsu mana. Kai ya cukwikwiye ya zama abun nan. Saboda tsabar laziness na matanmu fa, wallahi da yawa zaka ji wata ta ma fatawa, akramakallahu, an ce ana yin azumi uku, ita wallahi tana son ta aske kan nan saboda ta gaji da aski, ta gaji da kitso. Ka ji mara kirki fa. Haka kawai ki yi aski, ke ba sunanki ba Malam Tanko ba, ba wani abun nan ba. Ka ga mace da kai kamar ƙwarya.
Ba tsari.
To yanzu me bambancin ki da namiji? Eh? Malam Ismail ya yi aski tas, ke ma kin yi aski tas, duk kun zama iri ɗaya. Ba a tashabbuhu bi rijal ba kenan. Wallahi yadda zaka san fitira ce, in mace ta yi aski ka kalle ta, ba za ka sake so ka kalle ta. Saboda ko kyan gani ba za ta yi ba. Yadda kai za ka yi aski ka ga ka yi sarai ka fita kamar mutum, ka abin nan, ita tana yi wallahi kana ganin ta za ka ɗauka aljana ce.
Allah.
Allahi al'azim. Sai ka ɗauka aljana ce ko irin mayun nan da ake nunowa na TV haka za ka.
Wannan wai duk saboda rashin son tsafta ne fa. Ga manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi gashi ya daraja gashin, ya kula da shi. Wankewa akai akai, ana kitsawa akai akai, ke ma za ki ji daɗi. Ku kun sani akwai aure da yawa wallahi da suke samun tangarɗa saboda mutum ka san kafin a yi aure ta yi ta saka a cuci mazan nan, ta yi attachment, ta yi waye, sai ta je gidan sai ka ga da kanka da nata duk. To idan dama wannan abun shi ya yi attracting naka ka aure ta, ya za ba za samu matsala ba? Wallahi azim akwai case da aka samu irin wannan. Shi washe gari da ya tashi ya ga matan shi a gaban cewa ya gaskiya shi kawai a biya shi kawai, shi wannan ba ita ce ya aura ba.
Haƙuri ba.
Shi yasa musulunci ya hana yaudara. Irin waɗannan abubuwa yaudara ne. Kai ba gashi an ƙaƙƙara abubuwa. Yanzu ba abin da ba a ƙarawa, komai ciccika shi ake yi, sai an je gida a yi ta rigima. Kuma kowa da abin da yake attracting ɗinsa. Su sahabbai suna da imani da yawa. Shi yasa mu annabi ya ce kafin ka yi aure ka je ka ga abin da za ka aura, don kar a zo a kawo ma yanzu irin su sahabbai da su Juraiju da abin nan Alqadi Shuraih da waye da ba su ga matar ba ma sai ranar da aka yi auren. Yanzu haka kawai kana malam daudan ka aka kawo ma mata baka ganta ba, ka zo ƙila kai kana son wata doguwa ce a zo a kawo ma wata abu kamar wada.
Kace doya.
Kaga ai aure ba zai yiwu ba. Wani yana son mace mai gashi, in aka kawo masa mata ya ga ba gashi za a samu matsala. Saboda haka kullum mu rinƙa jin tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Da haka wa thiyabaka fatahhir mas'ala ce mai girma wacce ta shafi tsarkin zuciya da dukkan wani nau'i na tsarki da tsafta. Malamai suka ce wannan ayar ta ƙunsa. Shi yasa As-Sa'di a nan ya faɗaɗa magana a kai, haka nan Ibn Kathir ya yi maganganu masu tarin yawa, ya kawo maganganun malamai dangane da fassara wannan aya sama da guda 10 ko abin da ya kama da haka. Amma dukkaninsu abin da suke gudana a kai shine dole ne ka tsaftace kanka, na farko zuciyarka, sannan ka kiyaye saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, ka tsarkake ayyukanka daga ayyukan saɓo, ka tsarkake zuciyarka daga dukkan wani abu da ke kama zuciya na cuta, irin su cutar munafunci da hassada da ƙyashi da riya da komai. Sannan ka tsaftace jikinka, ka zama mai tsarki a lokacin da za ka yi sallah, ka tabbatar tufafinka da jikinka da muhallinka da duk abin da yake da alaƙa da sallarka mai tsafta ne, mai tsarki. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki a rama ka rufe mana da wannan aya, ya ce ya bani Adam ko khudhu zinatakum.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Na'am. Allah ya ce da mu mu yi tsafta, mu yi tsarki a lokacin da za mu yi sallah. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Yasa zaka ga yana daga cikin abu mai ban mamaki yau, za ka ga musulmi in zai zo masallaci ya zo da mummunan kaya, amma lokacin da zai tafi ofis ko zai je kasuwa ko zai tafi hira wajen budurwa ko bazawararsa zai sha kwalliya ya sha turare, amma zai zo wajen Allah sai ya ɗauko wata jallabiya, kai ka ce wannan jallabiyar wani hadisi ne aka saukar cewa a je masallaci da jallabiya, ko guga babu ba. Kaga jallabiya ta yi sifirin, ta nannaɗe, ta nannaɗe, ta juya, ta zama two colour, three colour, amma da ita ƴar naci kenan.
Mutum zai gama tsaftansa da kwalliyansa, in yana zuwa ofis ya dawo gida sai ya kwaɓe. Sai ka ce irin yadda mata suke, ka san haka suke. Mace za ta je unguwa za ta sha wanka. An taɓa nuna ma wani matarsa a hanya, ya ce ba ita ba ce, saboda bai saba ganin tana kwalliya ba. Eh, ce kai, wannan ba Kande ba ce. Aka ce wallahi ita ce. Sai ya je ya shawo kanta ya gani da gaske ne. Ce ashe dama kin iya tsafta da kwalliya haka. Ce ai wannan ma kaɗan ne. Amma mara kirki kuma ba za ki a gida ba. To haka wasu mazan suke, mutum yana dawowa gida zai kwaɓe. Gan shi da wata jallabiya, ka sai mai kyau mana. Yanzu ga jallabiyoyi masu kyau masu tsada, ka sa mana. Amma wata jallabiya irin na koran Makkan nan, ko me ake cewa, irin sallaman nan da ake wa mutane. Wani in ya raina ka zai ɗauko wata mummunan jallabiya in ya dawo daga Makka ya baka. Sai ka gan shi yana sa masu kyau. Kai kuma sai ya ɗauko wata irin na irin gumaman nan, sai ya haɗa ka da ita, irin gashi ka ci ka naci. Kar dai ka ce ba a baka komai ba. Matasan nan haka za ka ga mutum ya zo masallaci da singlet, da wata tirikwata da singlet, kuma singlet ɗin ma abun haushi fara ce, amma wallahi ta koma brown saboda tsabar ƙazanta da rashin tsafta, ta zama brown. Ya zo hammatarsa duk gashi, ga wannan ga wannan, ya zo ya dame ku a masallaci. Amma in zai fita unguwa zai yi tsafta, zai je wajen budurwarsa zai yi tsafta, zai je ofis zai yi tsafta, amma zai zo wajen Allah babu. Ina wa thiyabaka fatahhir. Haka dole mu kiyaye. Wasu malamai suka ce hatta ma ba ma saka sutura na ka yi tsafta ka yi kwalliya ba, ayar ta shafi hatta saka sutura na shuhura, shari'a ta hana. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka daga na farko kada ka yi sutura daga dukiya ta haram, saboda ka'idar wa malbasuhu haram. Da haka fatahhir, ka tabbatar suturarka da za ka yi sof da za ka ɗinka shi halas ne. Sannan fatahhir suka ce har yanzu saboda ma'anar ka gane tana da faɗi, ya zamanto ka yi shi ba sutura na shuhura ba, saboda Annabi ya ce wanda yake saka sutura na shuhura a duniya, Allah zai musanya masa da na jahannama ranar kiyama. Irin sutura na kece rainin nan, wanda duk inda ka juya za a juyo a kalle ka, masu ɗan karen tsada wanda ba wanda zai iya sawa a cikin garinku ko society ɗin. Duka wannan fatahhir. Saboda haka duka waɗannan abubuwa ka gane cewa musulunci ba abin da bai bayar ba. Da haka mu ji tsoron Allah, mu zama masu tsafta, mu zama masu tsarki, masu kula da tsafta da kuma tsarkake kanmu tun daga zuciyarmu har zuwa jikinmu da suturarmu da muhallinmu daga dukkan abin da Allah baya so. Wannan a dunƙule shine abin da ayar wa thiyabaka fatahhir take nufi. Allah ya saka mu cikin masu tsafta da tsarki. Allahumma ja'alna minal mutatahhirin. Allah ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin waɗanda suke jin karatu suna ƙoƙarin aikatawa. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayansa da zai ‘yanta su a wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, shaykh.
Amin.